Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Za mu shiga sabon littafi, shine littafi na takwas, Kitabu I'tiqadi Ahli Sunnati lil Ismaili.
Na'am.
Wannan littafi na takwas a cikin jerin gwano na littattafai na aƙida guda 52 wanda wannan littafi ya kunsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kitabu, in an ce kitabu, littafi.
Na'am.
Asali daga katiba ne, katiba dama matattara. An tattara abu guri guda shine katiba. Don an ce kitab, abin da ya tattaro, shi sa malamai suke istilahin fasalu da babu da kitabu. Ko a ce kitabun, sai kuma a ce faslun, sai a ce babun. Duk wannan istilahi ne. An san kitab matattara. In an ce kitabu sala, matattara sallah. Kitabu zaka, matattara zakka. Kitabu sau, matattara azumi. Kitabul zakati, kitabul jihad, matattarar bayani akan jihadi. Da haka shine abin da kitab yake nufi. I'tiqad kuma mun yi magana akan sa, min al aqdi ne. Wal aqdu huwa shaddu war rabtu wal bi ihkamin. Aqdu shine kullawa, kulla abu. Shi sa Alqur'ani ya ce ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi. Uqud, akwai aqdu bai'in, akwai aqdu nikahin, akwai aqdu sharika, akwai aqdu ijara, akwai duk wata mu'amala da za ta haɗa mutum biyu sunanta aqdu. Sawun aro ne, in ka ce ba na aro, to an samu kulli da mai karɓan da mai bayar da abin da aka ara da sanda za a da shi. In ka ce ba ni rance, an samu akadu tsakanin mai karɓa da mai bayarwa da abin da aka karɓa ɗin da kuma ranar da za a da shi. In ka ce in ajiya, shi ma an samu akadu tsakanin mai karɓa ajiya da mai bada ajiyar da abin da aka bada ajiyar da sanda za a karɓa. In ka ce ba ni jingina, shi ma da jinginar da mai karɓar jingina da abin da aka jingina da ranar da za a da shi. In ka ce siyan mun, shi ma an samu akadu tsakanin mai siye da mai siyarwa da abin da za a siyar da kuma siga siyarwa. In ka ce ba na aure, shi ma an samu akadu tsakanin mai auren da wacce za a aura da waliyin da sadaki da shaidu. Da haka shi sa Allah ya ce aufu bil uqud. Al uqud jam'u aqad. Wala ta'zimu uqdatan nikahi. Uqda aure kulli ne tsakanin ɓangare biyu. Wa min sharrin nafathati fil uqad, jam'u aqad. Da haka aqad shine rabtu wa shaddu bi ihkamin. A shari'a kuma hukumar zihinil jazim, hukumar zihini aljazim. Fa in dabaqa al haqqa wal waqi'a fa huwa haqqun wa maqbul, wa in khalafa al haqqa wal waqi'a fa huwa batilun wa mardud. Yana akwai itiqadun sahih, akwai itiqadun batil. To ahali mabiya ko masoya ko mayarda, wanda suka yarda da abu su ake kira ahal. Ana iya tashilin ha'un ɗin nan sai ta koma hamza, sai a ce alu, saboda hamza da ha, an rama kuka ce mafitarsa ɗaya ko? Da hamza da ha can suke can a ƙasar lisani ko a ƙasar halq. To shi qaribun min aljawf. To saboda haka sai ya zama ana iya tashilin ha'un ɗin nan sai ta koma alif, sai a ce alu. Ashe asalin alu ahalu ne, saboda mafitarsu ɗaya, maimakon aha sai aka ce a, ya fi sauƙi, aka yi tashilin ha'un ta koma, sai zama alu da ahalu makomarsu ɗaya. In an ce ahalu, mahaɗa a guri abu da ko a sawa'un aƙida ce, ko a family ne, ko a matafiya ce, ko a matattara ce, to shine alu. Shi yasa Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'aun. Su waye ala fir'aun? Mabiyansa. Kuma illa ala lutin najjaynahum bi sahar. A gani, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum. A gani, a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha inna haza la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal ya ahlal bait ke ahal. To daka in an ce Ahlus sunna, ana nufin ma'abota ko mabiya ko matattara ko mayarda da sunna. Da ita kuma sunna ana mata fassara guda biyar.
Na'am.
Akwai sunna lugatan, Yana nufin at-tariq wal ada. At-tariq wal ada shine ma'anan sunna a tsagwaron harshen Isa. Allah ce sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunnar Allah shine ba zai ɗauke maka ni'ima ba haka kawai ya mayar da kai mara ni'ima sai kai wani abu. Hakan kana mummunan hali ba zai cire ka daga mummunan hali ya mai da kai kyakkyawan hali ba sai kai wani abu. Sunna biyu ce. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wasu kan ce ai da Najeriya muna cikin zaman lafiya, muna cikin jin daɗi da fahimtar juna, ba rigingimun addini, ba na siyasar, ba tashin hankali, ba talauci, ba kashe-kashe, ba kidnapping, ba sace-sace, ana zaune lafiya. To wani abu aka wa Allah sai wannan halin ya canza. To yanzu ma ana son a sake dawowa sai an sake canzawa. Ma'ana kana cikin wahala kana so Allah ya mai da kai daɗi sai kai wani abu. In kuma kana cikin daɗi aka mai da kai wahala to wani abu kai. Su ne sunnar Allah ɗin. Ƙaryatan kanat aminatan mutma'innatan, ka gani, ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Me ya faru? Fa kafarat bi an'amillah. Me ya faru? Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bimaza bima kanu yasna'un. Yasa Qur'ani shine maganin komai.
Wato waɗannan malam su waɗannan suna sunan giyoyin Allah guda biyu kenan.
Yawwa, su ne sunnonin Allah guda biyu.
Sunan giyoyi na zanewa.
Yawwa, su ne sunnonin Allah guda biyu. Kana cikin ni'ima ba zai canza ta ba, kana cikin wahala ba zai canza ta ba sai kai wani abu. Shi yasa ce zaharal fasadu fil bar wal bahr. Wannan kamar natija aka faɗa, barna ta yaɗu a ko ina. Kamar mun ce Allah me ya jawo, sai ga man dalili ma kasabat aidin nas, saboda abin da hannun ku yi. Sai aka ce to yanzu halin da muke ciki fa, sai ce li yuziqahum ba'd allazi amil. Ba fa komai zai muku ba, yana ɗanɗana muku shashin abin da kuka yi ne. To sai ce mai sakamako? La'allahum yarji'un. In dai ba la'allahum yarji'una aka yi ba, ba a koma ga Allah ba, to haka za a zauna. To shine itika Ahlus sunna. Wannan ma'anan sunna kenan lughatan. Sunna istilahan kuma shine aka samu fassara guda huɗu da ta cike biyar. A wajen malaman fiqhu in an ce sunna ana nufin ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta sa ka ba dole ba shine sunna. Yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu. Kamar me? Kamar kurkurar baki ko sunna ne. In ba kurkura bakinka ba sallah ka tayi, sai dai ka bar sunna. Kamar yin asuwaki kafin fara alwala, in ba kai ba alwala ka tayi amma ka bar sunna. To wannan shine sunna a wajen malaman fiqihu. Mun taɓa zuwa wani gari muka ce mu ne Ahlus sunna, so ne ce mu kuma ahlu farilla ne. Ku Ahlus sunna ne, mu ahlu farilla ne, mu ahlu wajibi ne, ku Ahlus sunna, mu ahlu farilla. Shi a gurinsa sunna yana nufin irin sunnonin alwala da mustahabban alwala. Za ka aka ga farilla ta fi sunna ƙarfi. Da ka zama Ahlus sunna ba ƙara ka zama ahlu farilla ba a wannan istilahin. To sannan sunna a wajen malaman aqida shine ma kana alaihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaq. Abinda annabi ya rayu akai da shi da sahabbansa, aqidarsu, ibadarsu, mu'amalarsu, zamantakewarsu, shine a wajen malaman suluki. Wajen malaman sira kuma an ce sunna ana nufin ma udifa ko ma sabata ani nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'thati aw sira ba'da al-ba'thati. Abu bakwai ne a wajen malaman sira da hadis, suna shiga da wani abun guda bakwai. Shine maganganun annabi, ayyukansa, tabbatarwarsa, rayuwarsa na mu'amalarsa da zamantakewarsa da kuma halittarsa yadda Allah ya halicce shi, da kuma tarihinsa kafin aiko shi shekara 40 da kuma bayan aiko shi shekara 23. Sannan a wajen malaman usulul fiqh su kuma abu uku suka ɗauka a ciki wannan suka ce shine as-sunna at-taqririyya, as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya. Tunda su suna fitar da hukunci ne, to ana fitar da hukunci ne ko to annabi ya ce A yi ko ya yi ko an yi a gabansa ko a zamaninsa ba a hana ba. Ta nan suke fitar da hukunce-hukunce. To kun ga an ce sunna a nan kenan yana nufin ma'anarta a wajen malaman aƙida shine ma kana alaihin nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu min al-aqidati wal ibadati wal mu'amalati wal akhlaqi. To wanda ya rubuta wannan littafi cikin manyan malaman sunna ne a malam al-Isma'ili. Qala Ibn Qudamata.
أنبأنا الشريف أبو العباس مسعود بن عبد الواحد بن مطر الهاشمي قال أنبأنا الحافظ أبو العلاء ساعد بن يسار
Sayyarin al-Harawi.
السيار الحروي. أنبأنا أبو الحسن علي بن محمد الجرجاني.
Al-Jurjani.
أنبأنا أبو القاسم حمزة بن يوسف السهمي. أنبأنا أبو بكر أحمد بن إبراهيم الإسماعيلي بكتاب اعتقاد السنة له.
Itiqadi sunnati lahu. Wannan shine isnadin littafin zuwa ga shi malamin da ya rubuta shi, domin ba a san a tsinci littafi a kasuwa haka ya zama kawai kamar shegen littafi, ba shi da uba, ba san wanda za a iya ƙara shi kenan a rage shi. Idan babu isnadi zuwa ga malami, wani zai iya ƙara wani abu a cikin littafin ya dassi ko ya cire wani abu. Shi yasa ake kawo littafi tare da isnadinsa zuwa ga wanda ya wallafa shi. Qala ya ce:
اعلموا رحمنا الله وإياكم.
Ice ilamu, ku sani. Kowane malami farko yakan kira mutane zuwa ga sani, domin Allah ta'ala ma ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ku sani, saboda sani shine matakala ta farko cikin matakalan tsira guda biyar. Matakala farko kai karatu, matakala ta biyu kai aiki da shi, matakala ta uku ka bi sunna, matakala ta huɗu kai dan Allah, matakala ta biyar kuma ka roki Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna. Dan duk wani aikin da kai bai karɓa ba, Ya zama babu.
Ya zama babu.
To duk matattakalar da ka tsallake ta ɗayan ba kai ɗayan ba, to ka samu matsala. Duk aikin, duk karatunka Allah ba zai karɓe shi ba sai ka yi aiki da shi. Duk aikinka Allah ba zai karɓa ba sai ka yi don Allah. Duk yinka don Allah ba zai karɓa ba sai ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai koyinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ba zai karɓa ba sai ka nuna kai ba kowa ba ne. In kai nuna isa da aikin da takama da aikin, sai Allah ya wargaza. Sai ka ce rabbana taqabbal minna, Allah ba dan ni ba, karɓi. Shi ne ce fastajabna lahu, sai Allah ya amsa. Dama Allah yana da alƙawura guda biyar, alƙawura ne guda biyar. Kawai mu ake son mu cika namu, Allah ya cika nasa. Alƙawarin farko, ud'uni astajib lakum. Kawai ku kira ni, Allah ya ce ni kuma zan amsa. Alƙawari na biyu, fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku.
أذكركم.
Alƙawari na uku, la in shakartum la azidannakum. Alƙawari na huɗu, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. In dai kana istighfari ba za ka yi asara ba. Dama amana biyu ce. Amana ta farko, Allah ya ce idan manzo Allah yana nan, albarkacinsa ba zan muku azaba ba. In kuma ya koma ga Allah, to ku riƙe istighfari. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Sai ce kuma wa ma kana Allahu mu'adhibahum li yu'adhibahum mu'adhibahum. Can fi'ili, nan kuma ismu fa'il. Allah ba zai muku azaba ban kuna istighfari. Ka ce na tuba, abin da Allah yake so kenan.
أن مذهب أهل الحديث.
Yace rahimanallahu wa iyyakum. Ka'idan nema wani rahama sai ka roƙa wa kanka.
Yawa.
In za ka roƙa wani rahama, tunda rahama ai ba kai ma baka samu ba, kaga sai ka fara da kanka. Za ga hatta annabawa a sunnarsu in za su roƙi Allah rahama sai sun fara da kansu. Annabi Ibrahim, a babu nan ba Isa ne a harkar lahira. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghafirli li, sannan me? Wal walidayya, sannan wa walil mu'minina. Annabi Nuhu ya ce
ربي اغفر
rabbi gifirli, rabbi gifirli wal walidayya waliman dakhala baitiya. Da Allah ya koya mana addu'a ga mu'mini sai ya ce rabbana ghafir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina rabbana ja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan. So harkar lahira sai ka fara roƙa ma kanka, sai kuma ka ce ragowar kowa ya shigo. Shi yasa malam ilam rahimanallahu sannan wa iyakum. Zaka yi addu'a rama sai ka ce Allah ya gafir lana wa lakum. Allah ya mana gafara ya muku. Yawwa.
أن مذهب أهل الحديث أهل السنة والجماعة.
A cikin sunayen da ake ba Ahlus sunna guda 10, Ana kiransa Ahlus sunnati, Ahlus sunna wal jama'a, ko a ce jama'a, ko a ce da'ifa mansura, ko a ce ahlul hadis. Ka gane ko? Ko kuma a ce ahlul athari. Duk a cikin sunayen da ake kira Ahlus sunna da shi kenan. To sai ya ce Ahlus sunnati wal jama'ati. Ma'ana mai ma'anan wal jama'ati? Waɗanda suka haɗu akan cewa hujja ne a sunna, hujja ce. Sun haɗu akan wannan cewa hadisan manzo Allah suka tabbata sun zama hujja, shikenan.
Na'am. Al-iqraru billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Aqida farko shine wacce Jibril ya tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, ma huwa al-iman? Yace al-iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Yace da haka aqida farko al-iqraru billah, na farko kama yadda akwai Allah. Yadda da Allah ko matakai huɗu ne: al-imanu bi wujudihi, al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Waɗannan su ne matakan imani da Allah. Na farko, kama yadda akwai Allah. Dalla ala wujudihi al-aqlu wa shar'u wal hissu wa kulli shay, kulli shay lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka gani yana nuna maka akwai Allah, don ɗaya daga cikin halittunsa ka gani. Da kuma in ka ga halitta, gurbi yana nuna alama wanda ya taka. In ka ga alamar ja, ka ga sawun babur, a nuna babur ya wuce. Gani? Wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, imani da akwai mala'iku, kuma an yi su daga haske, kuma ba sa sabo, kuma ba mai sa su su yi, ba mai hana su su yi sai Allah. La ya'suna Allah ma amarahu yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. To imani da mala'iku kenan, wanda aka faɗi sunan su mu yadda da sunayen su: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Malikul Maliku, wa nadaw ya Malikul yaqdi alaina rabbuk, Malakul Maut, wasu kan kira shi Azra'il amma bai inganta ba. Akwai Munkar da Nakir masu tambaya a cikin kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Wa rusulihi, da manzannin, wa kutubihi, da tafansa. Tafai iya biyar muka sani kawai: Alqur'ani, Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa. Amma akwai littafan Allah da yawa da ba mu san su ba. Kawai mun yi imani da su a dunkule, mun yi imani da su kuma a tattare. Kuma cewa dukkan labaran da ke cikin littattafan gaskiya ne, hukuncin cikin su adalci ne a zamanin da aka saukar da su. Wa rusulihi, da manzanni. Manzo shine a amu minan nabi. Annabi shine annabi, a rusul manzo. An tambayi hadisin Abu Zar wanda Sheikh Albani ya inganta shi cewa adadin annabawa duka 124,000, manzanni daga cikin su 313, wadda Qur'ani ya faɗa 25 Alqur'ani ya faɗa. Akwai wanda aka yi saɓani akan annabta su, irin su wa qaumu Tubba, annabi ne ko ba annabi ba ne? Akwai irin su Khadir, inda ya ce menene ke cewa ma fa'altuhu an amri. To shi ma akwai malaman da suka tafi akan kauli rajihi cewa Khadiru annabi ne. Akwai Luqman, shi amma an yi saɓani annabi ne ko ba annabi ba ne. Kauli rajihi ba annabi ba ne, shi yasa ba sa su cikin annabawa ba. Amma ragowan 25 da Qur'ani ya faɗa duka annabawan Allah ne. A cikinsu akwai manya-manyan ulul azmi minar rusul guda biyar. Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam shine aka kama sunansa sau 43 a cikin Alqur'ani. Sai Annabi Ibrahim sunansa sau 69 a cikin Alqur'ani. Sai Annabi Musa an kama sunansa sau 134 a cikin Alqur'ani. Sai kuma Annabi Isa, Isa 25, Ibnu Maryam 24, Almasihu sau 11. Sai kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Ahmad sau ɗaya, Muhammad sau huɗu, ya ayyuhan nabiyyu sau 14, ya ayyuhan rasulu sau biyu, Muzammil, Mudassir sau ɗaya ɗaya. Alaihi salatu wassalam. To su ne su ake kira ulul azmi na rusul.
Masha Allah, wannan an samu wani.
To su ne.
Wa qabulu ma nataqa bihi kitabullahi ta'ala.
Wa qabulu, da kuma karɓar ma na ɗaka bihi kitabullah, duk abin da littafin Allah ya ce a yi to a tashi a yi, abin da ya ce a bari a bari, shine na ɗaka ɗin.
Wa ma sahhat bihi riwayatu ar rasulillahi
Da kuma abin da ruwayoyi suka inganta, kaga sai a cire da ifai da mawdu'ai kenan. Wa ma sahhat bihi riwayatu, da ingantattun ruwayoyi an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
La ma'adila amma warada bihi.
Warada bihi.
Warada.
Ba a karkacewa abin da Qur'ani da sunna ingantacciya suka kawo. A tsaya Alqur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata na ƙwarai.
Wala sabila ila raddihi.
Ba kuma da tafarkin da zaka ce baka yadda da a kawo maka ayar Qur'ani ko a kawo maka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Iz kanu ma'murina bittiba'i
Domin an umarce su da bin littafin Allah da sunnar Annabi.
Madmunan
Lahumul huda fihima.
Fihima.
Kuma an lamunce musu wanda ya riƙe Qur'ani da sunna zai tsira. Lamuni ne wannan. Alaikum bi kitabillahi wa sunnati rasulihi.
Mashhudan lahum bi anna nabiyyahum sallallahu alaihi wasallama yahdi ila
Kuma an kafa an shaidantar da su cewa annabinsu yana shirye da mutane ne ila wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Annabi kana shirye da mutane zuwa tafarki madaidaici. Wannan shi ake kira hidayatud dilala wal bayan. Hidayatul tawfiqi wal ilham kuma sai ce laisa alayka hudahum. Ba karo tsakanin laisa alayka hudahum da kuma wa innaka latahdi.
Na'am.
Laisa alayka hudahum yana nufin hidayatul tawfiqi wal ilham.
Na'am.
Wa innaka latahdi kuma hidayatul dilala wal bayan.
Na'am.
Shiryar da mutum a hannun Allah yake, bayyana wa mutum gaskiya kuma a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
Na'am. Muhadhirina fi
Muhazzarina kuma an tsoratar da su
fi mukhalafatihi alfitnata wal azab al alim.
Cewa in wanda ya saba wa Allah, fal yahdharil ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wannan aya ce malai ya kawo ta a fassare, cewa an tsoratar da su cewa sabawa Allah da manzansa yana jawo fitina, ai ta kashe kashe, ai ta zubar da jini, ai ta fitintunu, ai ta rigingimu, ko ba wanda ya sai taka musu birki, saboda birkin ne ya tsinke. Kaga tunda birki ya tsinke, ai yasa yake cewa fitan za su zo ka mena qitan min al-laylil muslim. In wannan ta zo sai wannan tafi ta girma, in wannan ta zo wannan tafi ta girma. Wal azab al alima, da kuma azaba mai raɗaɗi a lahira.
Wa ya'taqiduna anna Allah ta'ala mad'uun bi asma'ihi al-husna.
Kuma sun kudire cewa Allah abin kira ne bi asma'ihi al-husna, da sunayensa mafi kyau. Allah yana da sunaye da ba san adadinsu ba, amma akwai 99 daga ciki in ka san fassararsu ka kuma haddace su kuma ka yi aiki da su ka roƙi Allah da su, ba wahalar da zaka shiga duniya Allah bai fidda kai ba. Daga cikinsu akwai guda 11, su ne manyan. In ka san sirrin 11 nan ka riƙe su ka zauna lafiya. Guda 11 ne. Eh, khairan. Su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ji wani sahabi ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai kuma juna ya ce Allahumma nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi.
Na'am.
Sai kuma ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahmanir rahim. Kun ji su 11 sun haɗu. Al-mannan, badi'u samawati wal ard, zul jalali wal ikram, al-hayyu, al-qayyum, al-wahid, al-ahad, as-samad, ar-rahman, ar-rahim, Allah.
Masha Allah, Allahu akbar.
To in ka iya tawassali da waɗannan, kusan ma'anin ragowar sunayen duk suna dunkula a cikin nan.
Na'am.
Kuma sunayen kana iya kasa su zuwa targib da tarhib da mahabba. Akwai sunayen da in ka tattaro su gaba ɗayansu suna nuna maka yadda zaka so Allah ne.
Na'am.
Duka sunayen gaba ɗaya suna nuna maka yadda zaka so Allah ne. Wasu sunayen kuma in ka tattaro su a ciki su kuma suna nuna maka yadda za ka yi kwaɗayin samun rahamar Allah ne.
Na'am.
Wasu kuma in ka tattaro su za su nuna maka yadda za ka ji tsoron gamuwarka da Allah ne. Da haka almahabba wal khawfu war raja, abinda sunayen suke nuna kenan. In ka iya sarrafa su to ka zauna lafiya kar maka.
Masha Allah.
Baka da ko sisi sai ga kana murmushi kana dariya. Wanda ka san mai bayarwa da mai hanawa duk daga guri ɗaya suke.
Gaskiya ne.
Da samun da rashin duk daga mafita ɗaya ne. So ba matsala.
Mawsufun bi sifatihi allati samma.
Mausufu abu siffata ne bi sifati da siffarsa allati samma wa wasafa biha nafsahu, Wanda ya ambata ko ya siffanta kansa da ita.
Biha nafsahu. Wa wasafahu biha nabiyyu
Ko kuma wasafahu biha nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, yace lallahu ashaddu farahan. Kaga ya siffanta Allah bil farahi. Allah shi yafi tsananin farin ciki da tuban bawansa. A ce kana laifi kace Allah na daina na tuba, to farin cikin da Allah yake maka akan ya san abin da ya tanada na azaba, Kace ka tuba kana neman gafararsa, to wannan ya fi a ce bawa yana cikin sahara da ɗan ruwansa akan raƙuminsa, raƙumin ya gudu da ruwan, yana jiran mutuwa, sai ga raƙumin ya dawo, ya ga guzurinsa ga ruwansa. To farin cikin da zai har ya manta ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Daɗin ya fita daga wahala ya sa ya canza tauhidi a cikin kuskure, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, akhta'a min shiddatil farahi. To Allah ya fi murna da farin ciki da tubanka fiye da wancan da ya shiga musifar can. Saboda duk abin da kake yi kawai ka ce ka tuba ka daina, kawai ka ga abin mamaki.
Khalaqa Adama biyadihi.
Eh, dama haka ya faɗa Alƙur'ani, lima khalaqatu bi yadai astakbarta am kunta min al'alin. Ya za ka ƙi yin sujada ga wanda na halitta daga hannuna? Dama asalin sabo yi na yi bari na bari ne. To amma sai Allah cikin rahamarsa baban aljanu aka sa shi ya ƙi, baban mutane aka hana shi ya ƙi hannuwa. Ma me ya faru a ƙarshe? Shi baban mutane sai ya ce na tuba, sai aka ce an yafe masa. Shi ko baban aljanu sai ya ce na ƙi in tuba, sai aka tsine masa. Shi annabi Adam an ce kada ya ci bishiya, ya ci, ba ya saba ba. Shi kuma shaidan an ce ya sujada, ya ki, ba ya saba ba. Shi bayan yayi sai ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah na tuba. Allah ya ce to na yafe maka. Shi kuma ya ce baya ba zai tuba ba. Me kake so? Ya ce tsawon rai. Aka ce to an baka. Ya ce to sai na yi barna. Barnar ce yake ta yi har yanzu, a cikin barnar muke ta gani. Ya ja wancan, ya finciki wancan, ya angiza wancan. Ko ka zo masallaci ka zo na sai ya zo ya halakar da kai. Sai ka gama sallah ka kaf sai ya ce ka fi kowa iya sallah ba. Sai ka gama tilawa ka kaf sai ya ce duk garin nan ba alaramma kamar ka. Sai ka zo ka karanta hadisi sai ya ce duk garin nan ba wanda ya fi ka sanin hadisi, kai ne shugaban masu hadisi. Sai ka ji haka a ranka sai ya halaka ka. Ba dai tunda ka ki zuwa gidan karuwai, ka ki zuwa gidan giya, ka ki zuwa, to bari ya zo gurin ibadar, sai ya zo ya halaka ka. Ka kwana kana sallah ba wanda ya sani, da safe sai ka ce kash wallahi jiya ai ban yi bacci ba, me faru? Ai kwana ne ina sallah, sallah ta ɓaci. An ce shaidan da ya yi halaka wani ya hana shi zuwa sallah ya ga yaƙi, to makaho ne da kyar yake shiga masallaci, yana bubbugewa yana jin rauni, haka yake kaiwa masallaci. Kawai sai ya zama yaro, sai ya zo ya dinga kama sandarsa yana kai shi masallaci. Sai mutumin ya ce kai yaro alama albarka. Ya ce a'a, kullum sai ka zo ka kai ni masallaci, alama albarka. Ya ce ni ba na nema albarka ka dattijo. Ya ce to kai wa? Ya ce ni shaidan ne. Ya ce to ya shaidan ya kake kai ni masallaci? Ya ce yawwa na yi nayin hana ka sallah kaki, to sai na ga dan bubbuge wannan da kake ma kana dan samun lada, to bari in zo.
Dan tabari ne wannan.
Dan bubbuge wannan da kake a hanya faɗa rami buga shi ma akwai ƙarin lada, to bari in zo hana ka wannan, akalla dai an rage hanya.
Wa yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha'u.
Hannayensa biyu mabasuɗatani shimfiɗaɗɗu ne, yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa yadda ya ga dama.
Bila i'tiqadi kayfi.
Ba za ka ce yaya yake ciyarwa ba. Shi yasa ya ce can Yahuda da suka ce yadullahi magalula, yace gullat aidihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha. Ba sai mu tsaya anan. Amin, amin.